Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Saƙon Zuciya, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ya jima sosai har sai da ya soma jin idonsa ya fara masa yaji-yaji, sannan ya kashe ya yi sallah raka'a biyu. Sannan ya kwanta yana kallon yadda ta cure waje ɗaya kamar sardine a cikin gwangwani. Gyara mata kwanciyar ya yi, bai jima ba bacci ya ɗauke shi mai nauyin gaske. Da safe ya tashi a makare sosai. Zuwan 'yar aikin Hajjo uku ta duba ko sun tashi, amma shiru, babu alamar sun farka. Shi ya fara tashi da sauri, bakinsa ɗauke da salati. Ya yi toilet da mugun sauri, bai tsaya duba lokaci ba, ya yi alwala ya zo ya yi sallah. Yana jin nauyin rashin samunta a lokacinta. Addu'a ya yi sannan ya juya inda take kwance tana sake duƙunƙunewa, ya yi murmushi. Sam ya lura haka take kwanciyarta, son jiki ne ko mene ne shi ne bai sani ba. Amma kamar mage haka take wajen maƙalewa waje ɗaya. Tashi ya yi ya isa gare ta, ya saka hannu ya ɗan taɓa ta kaɗan. Ta yi juyi gami da miƙa tana salati. Idonsa a kan chest ɗinta har ta gama ta dawo daidai. Ya yi saurin kau da ganinsa daga wajen, ganin tana ƙoƙarin buɗe ido. A tashi madam, kin makara. Buɗe ido ta ƙarasa yi da sauri, sai kuma ta yunƙura za ta tashi, ta tuna da abin da ke jikinta. Kasa tashi ta yi, tunawa da ta yi ta ji zuwan period ɗinta cikin dare. Tsoron kar ta je ko akwai matsala ya sa ta koma ta zauna. Kalli lokaci, ya ce mata yana nuna wall clock ɗin ɗakin. Ƙif-ƙifta ido ta hau yi kamar ɓarauniya. Ya ƙi barin kanta, ya tsaya yana kallon ta. Sallah fa, tashi mana. Zan tashi Allah. Ba wani tashi za ki yi a gabana, wayan na matsa ki koma ko? Oya tashi na ce. Na shiga uku, me? Babu komai, ban ce komai ba. Ok, tashi kafin na ɗaga ki. Ko ƙafar ce har yanzu? A'a, ta samu sauƙi. Ta yi saurin cewa tana janye ƙafar. To tashi. Miƙe na gani. Ya kama hannunta, knocking aka yi da ɗan ƙarfi yanzu. Ya sake ta ya nufi ƙofar. Ajiyar zuciya ta sauke da ƙarfi. Ya aka yi? Wai Hajjo ce ta ce ku tashi ku yi breakfast, an gama shirya komai. Ok, ya ce. Ya maida ƙofar ya rufe, sai kuma ya buɗe ya ce, ki shirya ki zo falo mu yi breakfast, bari na ga Hajja. Ya rufe mata ƙofar, daɗi ta ji, ta tashi da sauri ta yi toilet ta gyara jikinta. Ta fito tana tunanin inda za ta ga pad. Drawers ɗin ta soma buɗewa ɗaya bayan ɗaya. Don idan ba ta manta ba, ta ji sanda Hajjo ke cewa a kai ta ɗakin Mimi. Tana dubawa tana addu'ar Allah ya sa ta gani, ai kuwa sai ga shi ta gani. Ta ɗauka tana murna, ta yi wanka sannan ta saka, ta fito ta shirya a gaggauce. Kafin ya dawo ta shimfiɗa sallayar kamar gaske, sannan ta saka hijab ta fito tana jawo ƙofar. Kallon gefen ido ya yi mata guda ɗaya, ya maida hankalinsa kan Hajjon da ke ba shi labari. Ƙarar text message ya ji, ya zaro wayar ya buɗe. Na yi ta kiran ka tun sassafe ba ta shiga, na wuce Maiduguri. Zan taho da Ammi gobe insha Allah, ka yi duk abin da ya dace kafin goben. Khalid Irfan. Ok, hakan ya yi. Mu ma goben za mu tafi duka, babu matsala, ka zo kawai kai tsaye can ɗin. Ya masa reply yana ƙoƙarin jin hirar da suke da Hajjo da ita. Wani message ɗin ne ya sake shigowa. Ok, Allah ya kai mu, amin. Ma'aji Muktar. Ka san wani abu a kansa? A lot for now, mu bar shi pending, daga baya sai mu dawo kansa. Idan kuma ka shirya auren Hanan a ta biyu, to sai a yi masa sassauci. Idan za ka zama waliyyina ba, fine, duk yadda ka ce sai na aure ta. Ya yi masa reply yana ajiye wayar ya tashi. Tashi ki hau kujerar mana don Allah, Hajjan ta ce tana mita. Ba a son zaman ƙasa wajen mace sam. Ku yaran zamani ne, amma mu lokacinmu ai ba ma ka fara ba, sai dai ka hau kan wani abun. Ga wannan tiles ɗin na yanzu da ake yi, shegen ɗaukar sanyi, ga babu ɗumama jiki, babu rufe jiki. Ɗan lallen nan ba kwa yi, bayan sunna ne kuma yana gyara mace sosai. Amma wai sai ku ce tsohuwa ta faɗa kwata, ai shi kenan. Dariya kawai Aishan ta yi, ta kalli wayar da ke gefenta da ta yi haske. Sunan Hanan kawai da aure su kaɗai idonta ya gani. Gabanta ya yi wani irin mummunan faɗuwa, ta ji kamar an mata shocking. Nan da nan shaiɗan ya fara raya mata abubuwa da yawa akan abin da ta gani. Wani abu ya shiga taso mata ya tsaya a maƙogwaronta, ta daina gane komai da Hajjan ke faɗa.
Har ya dawo ya zauna a gefenta riƙe da mug, ba ta san ya dawo ba, kawai tunaninta ya tafi a kan auren Hanan ɗin zai yi. Ta san idan hakan ta kasance tata ta ƙare, amma kuma me yasa za ta ji kishi haka? Kishi ma mai tsanani. Kenan tana son shi? Ta tambayi kanta. Girgiza kai ta hau yi tana ƙoƙarin maida kukan da ke taso mata. Babu wanda ya fuskanci halin da ta shiga, suka ci gaba da hirarsu. Ta caccakali abincin ta tashi. Hajjo ta saka aka bi ta da shi ɗaki, tana zuwa ta faɗa gado ta hau rusa kuka. Mr. President na zaune a ofis ɗinsa, baya jin daɗin jikinsa har yanzu, daurewa kawai yake yi domin baya son a ga gazawarsa. Kansa ya ji ya soma juyawa kafin ya ji kamar ana zare masa abu a jikinsa. A hankali a hankali ya dinga ji yana fita. Kafin ya gama ficewa gaba ɗaya, dafe kansa ya yi da ya masa wani irin sarawa. Ya saka hannu da ƙyar ya danna ƙararrawa, da sauri sojan ya shigo. Ya ƙaraso gare shi yana tambayarsa, bai iya amsa masa ba, ya masa nuni da wayarsa. Ya ɗauko masa da sauri ya shiga kiran lambar Alhaji, yana kiransa ya karɓa ya masa magana sannan ya kashe. Taimaka masa ya yi ya koma saman sofa ya kwanta yana rufe idonsa. Zuwan Alhajin ya saka shi tashi zaune da ƙyar. Alhaji ya kalle shi kaɗan sannan ya yi murmushi. Alhamdulillah ya Allah, komai ya zo ƙarshe Abdallah. Komai ya ƙare, sai kuma sabuwar rayuwa mai cike da farin ciki. Mai cike da farin ciki mara yankewa. Ka yi ƙoƙari wajen cin jarabawar da Allah ya maka. Ba ka san kalar tanadin da ya maka ba a gaba. Za ka fi kowa farin ciki idan ka san abin da ya faru. Ban fahimci magana ɗaya ba a cikin maganganunka Alhaji. Ban fahimta ba wallahi, ina ji na sakayau kamar na sauke wani gungumen nauyi da ke kaina. Sannan ina jin kamar akwai abubuwa da yawa da na rasa da ya kamata a ce suna tare da ni. Za ka fahimta nan ba da jimawa ba. Ka samu hutu sosai, abin da zai biyo baya mai daɗi ne. Shiru ya yi yana nazarin maganganun Alhajin, bai gane ko ɗaya ba, kawai sai ya tattara ya ajiye gefe ya rufe idonsa. Bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Tamkar mahaukaciyar da ta jima cikin ciwon hauka ta koma. Komai nata ya sauya kamar ba ita ba. Hajiya Binta mai cikakken iko ta rasa kalar haukar da za ta yi domin ji take kamar ta zare saboda tsabar damuwa. Babu mai shigowa wajenta sai mai kawo mata abinci, ita ma da ta miƙa mata za ta fita ta rufe ta. Kuka ta yi, ta yi shi har ta gaji. Ta koma zaman kurum kamar ba ita ba, tana zaune ne bayan ta yi wanka da ƙyar ta canza kayan jikinta. Tunanin Bashir take da take mamakin abin da ya hana shi neman ta bayan duk abin da ta yi saboda ta inganta rayuwarsu ne. Ji ta yi ana murɗe key ɗin ƙofar, ta miƙe tsaye da sauri ƙofar ta buɗe, a lokacin ne kuma gabanta ya faɗi. Ganin Mr. President tsaye a gabanta. Fuskarsa babu annuri ko ɗaya, tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa. Wani abu mai girman gaske ta haɗiye da sauri tana neman wajen da za ta fake. Munafuka, annamimiya, Allah ya kawo ƙarshen zaluncin da kuka daɗe kuna shukawa ke da tsinannen can. Ina fatan hakan ya zama izina a gare ki da ma duk masu hali irin naki. Wai ni Abdallah Sarina na rasa wadda zan aura sai ke Binta. Bayan da kaina na kama ki ganin idona kina aikata alfasha. Ni na aure ki tsawon lokaci har na yi tarayya da ke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba zan iya daina zubar da hawaye ba duk lokacin da na tuna wannan mummunar ƙaddarar. Sai dai ina fatan Ubangiji ya bi min haƙƙina. Don ba zan yafe muku cutar da ni da iyalina da kuka yi ba, kuka kuma ɗauko ɗan da kun san ba nawa ba ne. Kuka ƙaƙaba min shi sannan kuka raba ni da nawa yaran. Don Allah ka yi haƙuri, don Allah ka yafe min, wallahi sharrin shaiɗan ne. Ai babu shaiɗaniya kamar ke Binta, ke ce shaiɗaniyar kanki da kanki. Wayyo, ni dai don girman Allah ka yafe min, wallahi na tuba ba zan sake ba. Idan shi ya yafe miki, kina tunanin ni zan iya yafe miki cutarwarki gare ni? Da sauri suka juya suka haɗa baki tare wajen faɗin, Aisha. Yadda suka haɗa baki wajen kiranta za ka gane ba ƙaramin mamaki suka yi wajen ganin ta ba. Babu kamar baban da ba wai ya san tana raye ba ne. Yana dai yin hasashe ne yana kuma ji a jikinsa, sai dai ba shi da hujja. Da wani irin sauri ya ƙaraso ya duƙa a gabanta ya tokare hannunsa da wheelchair ɗin da take kai. Aisha, da gaske ke ce? Dama sai ya yi shiru yana wani irin murmushi. Murmushin ita ma ta maida masa ɗauke da wasu hawaye masu tasowa da ƙarfinsu. Ni ce baban Rafiq, ni ce.
Alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah. Sai ya juya zuwa kan yaran nasa da ke tsaye a tare da juna, babu bambanci na ɗigo a tattare da su. Sai kai musu kallon tsanaki da kuma yanayi na shigar Rafiq da ya fita daban da na Khalid ɗin. Buɗe hannunsa ya yi suka shige tare ya rungume su yana jin kamar ya tsaga ƙirjinsa ya saka su. A gefe Hajiya ta raƙuɓe tana leƙen su, ƙafarta na rawa kamar ba za ta ɗauke ta ba. Babu hanyar bi ta wuce, da tuni ta cika wa wandonta iska. Sai ta maƙale kawai a wani ɗan lungu tana rawar jiki. To, sake su haka nan. Sake su haka nan mana, Mr. President. Hajja ta ce suna ƙarasowa wajen, fuskarta ɗauke da farin ciki mara misaltuwa. Tun bayan da ta ji komai ta kuma ga Ammi da Khalid take jin babu wani sauran baƙin ciki a ranta. Fatanta kawai Allah ya dawo mata da Maryam kamar yadda ya dawo mata da Aisha. A kunyace ya sake su ya durƙusa ya gaida Hajjan, ta amsa masa a sake tana kallon shi tare da iyalansa abin sha'awa. Hango Hajiya ta yi daga ciki ta ƙarasa shiga ɗakin ta jawo ta da hannu ta riƙe ta ƙam. Tsinanniya, yau sai na ga uban da ya tsaya miki a ƙasar nan wallahi. Don Allah ki yi haƙuri Hajja, sharrin shaiɗan ne. Ai ke ce shaiɗan ɗin. Babu wani shaiɗan idan ba ke ba, muguwa azzaluma. Duka ta hau ta da shi, da sauri Rafiq ya zo ya riƙe ta tana haki tana ya ƙyale ta. Bar ni ka ji? Bar ni na lahanta shegiya. Wannan bata cancanci ta ci gaba da rayuwa ba, ki yi haƙuri, za a yi mata hukunci daidai da abin da ta aikata. Ɗaukar doka a hannu ba zai yi solving matsalar ba. Kuka ta saka kawai saboda ɓacin rai, suka dinga lallashinta suka samu ta yarda, da ƙyar ta yi shiru aka ja ta, ya ce Aisha ta biyo su. Ya kai su main falon part ɗin sannan ya koma ya durƙushe ya tarar da Hajiyan a gaban Ammi. Tana ƙoƙarin riƙe mata ƙafa. Saurin janye ƙafarta Ammi ta yi, zuciyarta na ƙuna idan ta tuna abin da ta yi mata. Babu kalar azabtarwar da bata yi mata ba. Ba ta jin za ta taɓa iya yafe mata, shi ya sa ma ko ɗigon tausayinta ba ta ji ba. Idan kin manta bari na tuna miki. Kika saka aka ɗauke ni, bayan nan kika shirya labarin mutuwata ta hanyar canja ni da wata gawar da kuka san inda kuka samo ta. Bayan kun kashe duk wani da zai kawo rahoton ina raye ban yi accident ba. Sannan kuka ɗauke ni kuka kai ni wajen da babu komai a cikinsa face baƙar wahala. Tsawon lokacin nan kina mai wahalar da rayuwata duk a kan namiji. A kan mutumin da bai san yadda aka yi kika shigo rayuwarsa ba. Ba ki san wahala da ƙalubalen da muka fuskanta ba kafin mu gina rayuwarmu. Kin zo daga sama, ba ki san wahalar da mace ta sha da mijinta ba. Kawai ƙoƙarin yadda za ki fitar da ita ke ki ji daɗi. Allah ba azzalumin sarki ba ne Binta, a yanzun za ki girbi abin da kika shuka. Babu mijin, babu ɗa, babu dangi, sannan babu ƙawayen da ke kaɗa miki gangar shaiɗan. Tun a duniya za ki ga ishara kafin ki je lahira ki fuskanci hukunci mafi tsanani. Na bar ki da Allah, shi zai bi min haƙƙina da na ‘ya'yana da aka so kassara wa rayuwa. Ina fatan hakan ya zama izina a gare ka da sauran mutane na duniya masu amfani da kishi wajen cutar da abokan zamansu. Su sani akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar sakamako. Kuma Allah ya shirya musu irin halinki, domin ni dai ba zan roƙa miki shiriya ba. Hannu Rafiq ya sa ya goge guntun hawayen da ya taho masa, Khalid kuwa sosai yake hawaye saboda yadda maganganun Ammin suka shige shi. Ya kalli Mr. President ya yi masa murmushi yana girgiza masa kai. Yau ba ranar kuka ba ce son, yau ranar farin ciki ce. Ke kuma na sake ki saki uku. Wani irin ihu ta zunduma ta shiga rarrafawa zuwa inda yake, don girman Allah ka yi min rai, ka taimaka min, na tuba wallahi. Ka sake ba ni dama zan gyara, wallahi zan gyara. Ba ki da wannan damar ai. Da a ce ana yin saki fiye da uku to da hakan zan miki. Hakan ma kuma ba zan taɓa hucewa ba, ki je ke da Allah. Sai ya juya yana kama wheelchair ɗin ya shiga tura Ammi suna barin ɗakin. "Arrest her," ya ce bayan sun fito daga ɗakin gaba ɗaya. Da sauri suka shiga ɗakin suka kwamuso ta, tana ihu tana komai suka fita da ita. Cikin ƙanƙanin lokaci labari ya karaɗe ciki da wajen ƙasar, hakan ya jawo hankalin manyan ƙasar suka buƙaci ganin Mr. President ɗin. Amma ya ce ba yau ba, zai neme su da kansa. Ta ƙofar baya suka bi da Ammin zuwa wani sashi da ya ƙawatu da ado. Mr. President ya daɗe yana hasaso Ammin a ciki, amma kullum tunaninsa yakan katse ne idan ya tuna idan an mutu ba a dawowa.
Juyawa suka yi suka bar su su biyu, suna fita ya rungume ta yana jin farin cikinsa yana ƙaruwa. Alhamdulillah ya Allah. Ya furta yana jin kamar a ranar ne ya fara saninta. A gaba ya tasa ta yi ta kallon ta sai da ta ce masa su fa yanzu sun tsufa, ga Rafiq har da mata. Dariya ya saka yana zama kusa da ita, ke ɗin ta daban ce Aishatu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.